Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na wannan lokaci. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu na rana. Kamar yadda za mu je wato abubuwan da ke faruwa da kuma wato yawaitar hare-hare a ƙasar Najeriya. Wanda yanzu haka wato wata sabuwar ƙungiya da ake kira da Mamuda ta ƙara ɓulla wato a jihar Kwaran Najeriya, wanda a yanzu haka ke ƙara wato addabar ƙauyuka a wasu da dama. Sai dai wato 'yan ƙauyukan na ci gaba da wato kokawa gwamnati, wanda ya kamata gwamnati da tashi tsaye ganin wato inganta kyakkyawan tsaro a kafatanin wato ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka a Najeriya da dama daga cikin wasu jihohi irin su wato jihar Zamfara, Katsina, wato jihar Kaduna da wato jihar Sokoto da sauransu suna fama da jihar Yobe da sauran wato wasu jihohi da suke fama da wato matsalar wato hararen 'yan bindiga da kuma wato Boko Haram da ko ISWAP. Sai dai wayannan wato jihohi da muka lissafo ma su ne suka fi wato fuskantar wannan ƙalubale. Wana mai sauraro, sai ka gyara zama ga labaran domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu.
Ne a gandun dajin Kainji Lake National Park, inda daga can ne kuma suke kai hare-hare a garuruwan da ke makwabtaka da dajin, har ma da wasu sassa na jihar Neja. Yanzu haka dai mutanen garuruwan da abin ya shafa suna ta yin gudun hijira zuwa wasu wurare domin gujewa addabar ta 'yan ƙungiyar ta Mahamuda. Ga dai rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
'Yan ƙungiyar ta Mamuda dai ba ɓullar yanzu ba ne a yankunan ƙananan hukumomin Kaiama da Baruten a jihar Kwara, a cewar wani mutumin yankin da ya buƙaci a sakaya sunansa.
Saman ce sun fi shekara 3 yanzu lokacin da dai suka fara.
To ya aka sai yanzu ake jin labarinsu?
Sun nuna mutane su babu ruwansu da talakawan gari, haka suka nuna muna da farko. To har muka saki jiki da su, ba mu taba su ba, ba su taba mu ba. Mutanen nan makaman da muka gani a hannunsu suna da AK su da sauransu dai manya da bindigu haka. Ana nan ana nan sai suka zo suka fara kashe muna mutane. Haka kawai suka fara shigowa da kansu suna ɗaukar mutane ɗaya bayan ɗaya. In suka ɗauki wani wani bi sai su hukunta shi, kwana 2 sai su ce sai an ba da kuɗi sannan su sako mai shi. Garuruwan da suka yi addaba musamman su ne Kimanji da Durumma, suna taɓa Tenebo da Nanu haka. Akwai Nuku, garurukan da ade a bakin gandun.
To yanzu wani hali kuke ciki?
Gabas ga gari zuwa da yamma ga garin, yanzu mutum bai da daman zuwa gona ya fita gari ko kamar zuwa kilomita 2 haka. Gaba ɗaya an tsorata mutanen yanzu, wasu ma sun gudu ma sun bar gari yanzu haka, don kashi 50% sun bar gari yanzu haka, sun koma wasu wurare. Da har suka yi muna saƙon cewa bana ba mu ba noma. Mafi akasarin mu nan kashi 95% wallahi duka manoma ne. To yanzu sun ce ba mu da damar yin noman, kaga dai a sun ce ba dai mutuwa da ta fuskance mu yanzu, ba ma yunwa ba. Saboda mun cinye abincin bana wanda muka noma bara, ba mu samu mun noman bana, ya kenan za mu yi? Hakika muna cikin wani halin mummuna yanzu.
To wane mataki aka ɗauka na tsaro?
A kwanaki gwamnati ta ɗauki matakin sojoji sun shiga dajin sun yaƙe su, muna ganin kamar abun za mu samu ahuwa. Bayan sojoji sun koma muna tunanin za su sake shiga, ba su sake shiga dajin ba su sojojin. In ban da shigan da sojoji suka shiga da farko ɗin nan, ban ga wani mataki kuma wanda hukuma ta ɗauka ba.
Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Bikan mai nazari da bincike kan harkar tsaro a Najeriya da yankin Sahel, ya ce a fahimtar su wannan ƙungiya ta Mamuda tana da alaƙa da ƙungiyar ISWAP.
Kusan aƙidarsu da abubuwan da suke ƙoƙarin yi ya zan ɗaya. Mu a yadda muke ganin al'amarin bai canza komai ba, don dama akwai irin ƙungiyoyi irin haka wayanda suke da ikirarin jihadi a wannan yankin. Yanki ne wanda akwai daji wannan wanda ake ce Kainji Park, kuma yana da iyaka da ƙasar Benin. In ba za ka manta ba, kwanan baya akwai wannan ƙungiya da ake ce Darus Salam wadda ta zo ta yi tasiri a nan kafin sojoji su ɗau mataki a kanta. To haka ma nan yankin kusa da Kainji Park ɗin an samu lokuta da yawa wayanda kungiyoyi irin haka sai su bullo, sai ka ga sojoji sun ɗau mataki kuma sun ƙoƙari sun magance irin ƙungiyoyi.
To me ya kamata a wannan karan?
To, kamar da yadda muka saba faɗi, akwai hanyoyi kusan uku wurin magance ta'addanci. Akwai na gano shin ina ne ta'addancin yake, da ko amfani da ƙarfi ko kuma amfani da hanyoyi wanda ba na ƙarfi ba ne wurin magance ta'addanci. Sai na ƙarshe, dokar hana ta'addanci a ƙasa.
Masanin tsaron da yana ganin wajibi ne a tashi tsaye wajen yin amfani da waɗannan hanyoyi uku a duk faɗin Najeriya don ganin an murƙushe wannan nau'i na ƙalubalen tsaro a ƙasar. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To masu sauraro, wasu daga cikin labaran da muka kawo mai kenan akan batun wato hararen 'yan bindiga a wato ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka batun wato kamarin wato taɓarɓarewa tsaro na wato bawa mutane da dama mamaki, har da wato jam'iyyoyin adawa wanda na ganin wato gazawar gwamnatin wato Bola Ahmed Tinubu da ganin wato inganta kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar ta Najeriya. To masu sauraro, mu dai muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafi da shi a cikin labaran namu na ranar yau. Amma kada ka manta, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.